Bisa ga yanayin bangaskiyarka da kuma yadda ka gina dangantaka tsakaninka da Allah. So yanzu ya zo yanayi ne na sujada, kowa yakan yi sujada ga Allah. Ma muka yi zumunci tare. So da safen nan sa da Allah ya kawo mu tare, ko daga safe ya ba mu riga mun shiga tsakan rana ba. Sujada ya dangana a gare ka, ya dangantaka a gare ki. Ubangiji Allah ya kawo mana fahimi a cikin sunan Yesu. Bari mu yi addu'a. Bari mu yi addu'a dukanmu. Please let us pray. Maɗaukaki da mahalicci Uba iyayen giji, muna da godiya mai yawa zuwa ga kursika ta alheri domin yadda kake a gare mu da abin da kake yi a rayuwarmu. Ganin rana ta yau cikin masu ƙoshin rai da lafiya alheri ne daga gare ka. Rana ce da ta zamo rana mai tarin albarka inda kusurwowi huɗu jama'a da suka yi imani da kai ta wurin Isa Almasihu sukan zo tare cikin zumunci domin ɗaukaka sunanka, domin yi maka sujada. Wannan kuwa domin ababe da kake da abin da kake yi a rayuwar biladama, musamman a gare mu. Mun dawo dukanmu cikin zuciya na biyayya domin mu yi sujada zuwa gare ka, mu nuna shaidar godiya zuwa gare ka. Mun gode maka domin rana ta yau. Kasancewar mu bai nuna mun zama cikakku ba ne asali cikin rayuwa, amma muna da ababe da rayuwa da yake da ƙasawa. Da hakan nan ɗaya daga cikin dalilai da muka zo ko da muka zo domin mu yi sujada gare ka shine mu durkusa, mu ɗaga hannayenmu sama, mu roke ka aikin gafara. Cewan a rayuwarmu na bil'adama inda muka yi kuskure, mun aikata ba daidai ba, sa'ad da muke tinkarar kursika ta alheri da safen nan, Ubangiji, ka yi mana aikin gafara a cikin sunan Yesu. Mun taru domin mu yi sujada mu ɗaukaka sunanka. A tsakani ka ba mu zarafi inda za mu saurare ka, ka yi magana da mu, ka koya mana nufinka. Da hakan nan mun zo dab cikin wannan lokaci da za mu waiwayo cikin littafinka mai tsarki mu karanta. Da ban gaskiya kuma cikin karatu da za mu yi da kowace sharhi da za ta biyo baya za ka yi magana da mu. Domin haka na roƙe ka ya Allah, bari Ruhunka mai tsarki ya kasance tare da jama'arka. Idan akwai wurare a rayuwa da Shaiɗan zai so da ya tattoshe ko ya zo da wata dabara ko hikima domin baya son mu fahimci abin da kake da shi ko abin da ka shirya domin mu, Ubangiji, muna gaba da ikon Shaiɗan a cikin sunan Yesu. Kowanne a tsakaninmu, ka yarda Ruhunka mai tsarki ya koya mana abin da ya zama nufinka, ka ba mu fahimi cikin kalmarka. Sa'ad da ka kai mu ga gane asalin abin da ka tara muka koya mana, ka ba mu ruhu da iko na yin biyayya da kalmarka. Ta haka ne kaɗai albarkunka za su tabbata a gare mu. Babu shakka, sa'ad da muka samu albarkunka cikin ji da aikatawa, rayuwarmu za ta ɗaukaka sunanka. Albarku na zamantakewa a rayuwarmu kuma za su sauko a gare mu. Da haka nan za mu ba da shaidu zuwa ga ɗaukaka sunanka. Ubangiji, ka ɗauki shugabanci a cikin sunan Yesu.
Idan akwai wani zuciya mai nawaya a nan tsakani, Uba, mun roƙe ka ka ɗauke wannan raɗaɗin. Mun gode maka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the Lord. Praise the Lord. Wani lokaci kaman ba ma nan cikin sujada. Domin ko da an yi addu'a an ce Allah ya albarkace ka ma, sai ka manta ka hatimce ka ce amin ɗin. Akwai damuwa? Praise God. Na san rayuwa tana da zafi. Na san rayuwa tana da zafi, al'amura ba su da sauƙi ƙwarai da gaske. Ma bari mu sa dogaranmu ga Allah. Bari mu sa dogaranmu ga Allah. Ka yadda ka bari Ubangiji Allah ya ɗauki raɗaɗi na rayuwanka and everything will be all right. Praise the Lord. So let's be encouraged. Bari mu samu ƙarfafawa cikin Ubangiji. Praise the Lord. Praise God. Mu yabe Ubangiji. So bari duka mu dawo tare. Ubangiji Allah zai koya mana nufinsa cikin sunan Yesu. Muna cikin ruhu na Ista da Faska. Bari mu karanta Luka Sura 9, aya ta 23. Luka Sura 9, aya ta 23. Maganar Ubangiji tana cewa, sai ya ce wa dukansu, "Duk mai son bina, sai ya ki kansa, ya ɗauki gicciyensa kowace rana, ya bi ni." Zan sake maimaitawa. Sai ya ce wa dukansu, "Duk mai son bina, sai ya ki kansa, ya ɗauki gicciyensa kowace rana, ya bi ni." Allah ya albarkaci karatun maganarsa cikin sunan Yesu. A lokacin da Yesu yana tare da manzaninsa wa'innan guda 12 da ya zaba ko ya kira, ya ɗauki lokaci yana rayuwa tare da su, yana koyar da su, yana fahimtar da su al'amura na zamantakewa na rayuwa, sa'annan da al'amura na abin da ya shafi mulkin sama. Wannan domin ya shirye su, su gane yanayin da duniya take, sa'annan yadda za su yi rayuwa a cikin duniyan. Hello, church, muna tare ba? Yadda za su iya gane yanayi na duniya da yadda zai taimaka musu su gabatar da rayuwansu a duniya inda suke, rayuwa da zai gamshi Allah. Sa'an nan kuma a saninsu na ba 'yan duniya ba ne asali, amma 'ya'yan mulkin Allah ne, sai ya koya musu game da al'amura da suka shafi yanayi na mulkin Allah. To sa'ad da yake tare da su, ko da ya yi musu koyaswa, ya fahimtar da su al'amura da dama, ya bayyana kansa a ababe daban-daban. A wani wuri ya ɗauki zarafi ya musu tambayoyi, just kamar yadda malami zai koyas, bayan da ya yi koyaswa zai tambayi 'yan aji domin ya fahimci me ake yi. So, a Luka Sura 9, a aya ta 18, Yesu ya ɗauki zarafi ya tambayi almajiransa game da shi, fahimtarsu da ganewan shi waye ne. Manzo Matta ya rubuta wannan rahoton a Matta Sura 16. Da Yesu ya tambayi almajiransa, "Ina tare da ku, mun yi tafiya tare shekaru 3, amma sa'ad da kuke shiga cikin jama'a, kuna rayuwa cikin mutane, asalin me mutane suke cewa ni nake?"
Ya so ya sampling, ya ji ra'ayinsu. A cikin jama'a da kuke zuwa, wa suke cewa nake? Littafi Mai Tsarki ya ce wasu sun ce ana ce da kai Yahaya, wasu su ce da kai kai annabi ne, wasu su ce da kai kai wane ne kaza. Sai ya dawo tsakani ce, amma ku da muke tare da ku, ku kuma fa me kuke cewa nake? A nan Bitrus ya yi babban furci, ya ce, kai ne Kristi ɗan Allah rayayye. Bayan da suka fahimci lalle cewa shi ne Kristi, dana aya ta 21 sai Yesu ya ɗauki zarafi ya bayyana musu ababe da yake ɗauke da su game da rayuwarsa. Sai nuna musu cewa that's fine, amma lokaci zai zo, ga kuma abin da zai faru da ni, ga abin da zai faru da ni. Amma dukkanku da kuka zama mabiyana, ga kashedi, ku mai da hankali. Sannan ya shirya zukatansu cewa bayan babu ni a wannan lokacin, domin ya nuna musu cewa lokaci zai zo inda babu ni, ma'ana zai mutu, kamar yadda muka yi bukukuwa a ƙarshen makonni na wata da ya gabata. Ya ce za a hukunta mini mutuwa, ba zan kasance a raye kuma ba, lokaci zai zo inda zan yi firiya in koma wurin Uba, amma ku da za ku yi rayuwa har yanzu kuna nan a duniya, ga kashedi, sa'ad da ba na tare da ku, sai ku lura da inda rayuwanku zai kasance, ku lura da inda rayuwanku zai kasance. So a aya ta 23 inda muka karanta da safen nan, yana ɗaya daga cikin kashedi da ababe da ya gaya musu domin ya shirya rayuwansu a duniya sa'ad da baya tare da su kuma. Ayan ya ce, sai Yesu ya ce wa dukkansu, duk wanda ya ɗauki niyya zai bi ni, duk wanda ya ɗauki niyya zai yi tafiya tare da ni, duk wanda ya buɗe bakinsa ya furta, ya ce, na karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa. Maganar Ubangiji Allah ta ce, sai ya ki kansa, sai ya ɗauki gicciyensa kowane rana, sa'an ya bi Isa Almasihu. Rayuwa da zaɓi. Life and choices. I didn't put it just choice, but choices. Rayuwa zaɓe ne, rayuwa ra'ayi ne. Yadda ka ga ya yi maka, haka za ka ɗebe shi. Abu ɗaya shine kar ka manta, yadda ka ɗebe shi da yadda ka sa kanka, abu ɗaya da na ce kar ka manta shine a ƙarshen shi akwai tambaya, a ƙarshe akwai ba da rahoto. ‘Yan makaranta da dama suna tafiya aji da safe. Idan ka dubi hanyoyi kusurwowi daban-daban, kaga masu wucewa haka zuwa haka zuwa haka, duk za a tafi wurin karatu. Za a taru a wurin karatu a makaranta. Za a zuba mutane a aji, wani aji ka ga mutum 30, wani aji ka ga mutum 25, dukansu za a zuba su. Za a karanta da su abu iri ɗaya, malami guda ɗaya, lokaci kuma guda. Amma bayan da aka gama zangon karatu, za a ba su gwadawa. Idan aka ba su gwadawa, sai ka ga wani ya hazaka fiye da saura. Ya danganci yadda ka ɗebo wa kanka rayuwan. Sannan da abin nan da ka sa a gaba, babu shakka, babu abin da za a shuka kasa da ba zai tsira ba. Kuma duka abin da aka shuka zai tsira, kuma abin nan da ka shuka shine zai tsira ya baka ‘ya'yanta. So muna rayuwa shuki muke yi. Duk wani abin da ka gabatar wa kanka, ka ba shi lokaci. Kuma ina addu'a ga kowa, Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya. Ba ku ansa sosai ba. Yadda ka bunkasa rayuwarka, yadda ka gabatar da rayuwarka, yadda ka zaɓa, yadda kika zaɓa ki zuba jarin rayuwarki, haka Za ka girbe shi gobe. Rayuwa da zaɓi. So Yesu ya ɗauki zarafi ya yi magana da almajiransa da manzaninsa domin kowa da zai zaɓi ya bi Isa Almasihu ya gane fa ga abin da wannan tafiya yake ɗauke da shi, ga abin da wannan rayuwa yake ɗauke da shi. Kada ka fara gobe ka zo ka ce ba haka ba. Da farko, kamar yadda na faro aya ta 18, ba za ka iya bin Isa Almasihu ba idan ba ka gane wane ne Isa Almasihu ba. Ba za ka iya bin Isa Almasihu ba idan ba ka furta shaida karɓa na Isa Almasihu, ka ba shi zarafi ya mallaki rayuwarka, ya zo cikin rayuwarka ba, ba za ka iya bin Isa Almasihu ba, domin ba za ka gane ba. Ba za ka gane abin da rayuwa yake ɗauke da shi ba. So, idan za mu tafi zuwa aya ta 18, 23, dan aya ta 18 yana da muhimmanci a rayuwarka, yana da muhimmanci a rayuwarki. Ka kudurta? Ka taɓa shaida? Ka taɓa tsayawa gaba gaɗi a lokaci ɗaya ka ce yau rayuwana ta sake domin ina da Yesu. Ni sabo ne domin ina da Yesu. Ga yanayin rayuwana domin ina da Yesu. Akwai buƙata a rayuwarka ka kai yanayi da za ka ba da wannan zarafi domin ka fahimci abin nan da ya faɗa a aya ta 23. Yadda muke rayuwa, dole ne mu fahimci bambanci tsakanin mutumin da ake ce da shi Krista da ba'al'ume. Idan a ikkilisiya, a masujada da muke taruwa mu yi sujada, praise God. Da safe ne fa wasu suna bacci, right? Idan a masujada a ikkilisiya akwai Krista, akwai ba'al'ume, kama abu bai zama daidai ba kenan. Ya kamata a samu ba'al'ume a church? Kun san ba'al'ume? Mutumin da bai da addini ne kawai shi kawai. To ya zo church neman me? Ya zo church neman Yesu ko? Allah ya bashi Yesu a cikin sunan Yesu. Amma kuma akwai wasu da suna ga kaman idan na je church ne Krista ne. Muddin ranar Lahadi ba na kan titi, amma na zo church, ina church, ni Krista ne. Is it true? Eh? Cewa kowane da ya zo church ranar Lahadi shi Krista ne? Akwai masu bin masu bi. Shekarun baya na ce kada ka zama mai bin masu, amma ka zama menene? Oh, wasu sun manta. A shekarun baya na ce kada ka zama mai bin masu bi, amma ka zama Krista. So akwai buƙata mu bambanta a cikin ikkilisiya, ka san ina ne matsayinka. Ina kuma addu'a cewa ba za ka zama ba al'ummi a cikin church ba. Amma ka san abin da kake yi, kin san abin da kike yi. Ka san dalilin da ya sa kana nan. Ɗazu da zan fara na ce, sujada a kaɗaice ake yin sa. Zumunci ana yin shi cikin ƙungiya. So ko da an zo ranar Lahadi kamar wannan, ina sujada na ga Allah kai tsaye. Kamata ne ya yi cewa kina sujada ga Allah, kana sujada ga Allah kai tsaye. So sa'ad da ka fahimci yanayin da kake, zai taimake ka ka bunkasa irin rayuwa da ya kamata, da zai ɗaukaka sunan Ubangiji Allah, kamar yadda Yesu Kristi ya yi magana da manzaninsa, ya yi magana da almajiransa. So wannan sako tana game da yanayin doguwar tafiya da take a gabanmu. Tana kuma bayyana cewa wannan tafiya za ta iya shiri irin hanya da za mu bi da kuma radadin al'amura da za mu haɗu da su a kan hanya.
Akwai wani wakan da an yi cewa, "I will follow Jesus no matter the roughness of the road," right? Eh? No matter the roughness of the road, I must go. Ni zan je da Yesu ko'ina, ba na damu da gargadan hanya ba. Ni zan je, ni zan. Yana bayyana cewa tafiya na Kiristanci, bin Isa Almasihu, baya nan smooth, baya nan da laushi kamar yadda wasu mutane suke tunani. Amma yana cewa tafiyan yana ɗauke da gargada. Jiya na ɗauki lokaci muna tare da Promise a gida, sai muna kallon wani video, wani fim haka. Wani mutum, thank you, a keyboard. Wani mutum, fim yana tafiya, fim yana tafiya, matarsa ta zo ta mutu. Matan ta mutu, ‘yar shi na fari wani ya ɗauke ta, ya taimake shi, ya lura da ‘ya'yan. Wancan mutum ya je wa ɗiyar cikin, yarinyar ta gudu ta bar gida, garin zubar da ciki ta mutu. Wani ya zo ya ɗauki yaron shi, cewa zai taimake shi lura da yaron, yaron ya ɓata. Yana nan yana gida tare da ɗayan yaro. Yaron ya fita rayuwa cikin gari, ya haɗu da mutane a unguwa. Menene ya je taɓa ne? An bi an bubbuga shi, an kashe, an ɗauko gawa an zo an yar mishi a kofan gida. Ya ce, "Ubangiji, haka muka shirya da kai? Yadda za ka maido min kenan, to ina amfani ina binka? Ina amfani ina ɓata lokaci ina zuwa sujada, ina yin kaza, ina yin kaza a coci? Ubangiji, ka manta cewa a church ni ina kaza, ina kaza, ina kaza." A gare shi ya ɗauka cewa rayuwan zai zamo smooth. Akwai gargada a hanya. Yesu ya ɗauki zarafi ya nuna wa manzaninsa, idan za ku bi ni akwai gargada a hanya. Ba za ka same shi da sauƙi ba. Amma abin da zai taimake ka a rayuwa shine yadda za ka handling waɗannan gargadan. Ya nuna musu cewa a ƙarshen wannan gargada akwai riba. So gargada na ɗaya ya ce, duk wanda zai bi ni sai ya ki kansa. Duk wanda zai bi ni sai ya yi musun kansa. Wannan musun kai yana ɗauke da ababe da dama. Wannan musun kai ɗin yana ɗauka cewa juyawa baya komai da komai, mai da komai matacce ne a rayuwarka. Amma a ganin ma kamar kai makaho ne, baka gani. Musun ta kai ɗin nan a wani yanayi zai mai da kai wawa, amma wawa mai hikima. Wawa wanda ya san abin da yake yi. Musun ta kai ɗin zai kawo maka zargi da ababe na kushewa daban-daban. So a tsakani yana buƙata ka tsaya. Na menene wannan yake bayyanawa? Mutum a rayuwarsa yana so ya kare mutuncinsa a kowane yanayi. Babu wanda yake so a takurawa mutuncinsa, babu wanda yake so a raina mai wayo, babu wanda yake so a rage mai daraja a rayuwa. So kowa yana ƙoƙari ya kare mutuncinsa da darajarsa. Amma ka gane cewa musun ta kai cikin Isa Almasihu na iya shafan mutuncinka, na iya shafan darajar rayuwarka, ana iya kushe ka a wani yanayi. Yadda za ka tsaya a wannan yanayin da yadda za ka mai da martani a wannan yanayin shine zai bayyana imaninka a cikin Isa Almasihu. Idan ka yi nasara a kan wannan, ka yi nasara da gargada na farko, ka wuce. Sau da dama akwai mutane a rayuwa wanda zai gaya maka cewa, akwai wani da ya ce wai, "Do me, I do you, it's not what?" Ha? Ai abin da ka yi min shine ne maka, in babu daɗi me yasa ka yi mini? A'a, ba haka yake ba. So ya ɗauki zarafi ya karantar wa almajiransa cewa ba, wanda ya zama abokin gabanka ka ƙaunace shi. Ka so abokin gabanka. Idan wani ya nufe ka da mugunta, ka nuna mai alheri a rayuwa. Wannan na shafan mutuncinka, na shafan darajanka, na shafan yanayin kai wane ne.
Amma yadda za ka tsaya a lokacin, akwai wani da yana ganin kaman shi ya kai ya kawo, darajarsa da girmansa, wani ba zai iya mai magana ya wuce hakan nan sa'an bai rama ba. Akwai mu na salon rayuwar almajiri ya nuna mana cewa ramako ba namu ba ne, amma ramako na Ubangiji ne. So self-control, yadda za ka kinta kanka zai iya bayyana musun kai da kake da shi a lokaci. Ƙauracewa wasu al'amura yana ɗaya daga cikin ababe da ya kamata ka musunta wa kai. Idan ba ka ƙaurace wasu al'amura ba, amma ka ɗauki kowane abu da zamani ke gabatarwa, kana ganin sai ka burge a ciki, za ka samu damuwa. Praise God. Idan kana ganin duk abin da zamani ke gabatarwa, dole ne sai ka burge a ciki, za ka samu matsala. Domin ba dukkan abin da zamani ke gabatarwa shine mai kyau ba. To a kwanaki na yi magana na farko, kwatankwacin ababe da zamani ke gabatarwa, da zamani ke bayarwa. Wane ne kwatancinka? Wane ne kake koyi da shi? Wane ne wanda ya zama jagora a rayuwarka? Na faɗi wasu shekaru na ce, kar ka ga abin da mutane suke yi, kai ma ka shiga yi kawai. Kowane abin da ka ga yana faruwa, ka yi tambaya. Wani zai zo Lagos. Ya zo Lagos fa, ya fito daga gida mai kyau kwarai-kwarai. Bai tambaya ba, bai san dalilin ba, ya shiga titi, sai ya ga wasu maza suna da ‘yan kunne, sun huda kunne. Bai san me azanci na huda kunnen ba, shi ma ya je ba da kunnensa a huda masa, a sa mashi. Kaga kai ka zama jahili kenan. Dole abin da kaga ake yi, ka yi tambaya mana. A'a, ko kaga wani wata ta sa zobe kila guda biyu ko guda uku a yatsun kafanta, ana sa zobe a kafa ne? To, akwai masu sawa. Ke kin gani kawai, a ni na gan fashion a wuri kaza. Shikenan, you just carry thing they put for your body. Kaga wani dan ka shigo gari, ko ya zana kuɗa, ko ya zana maciji, ko ya zana kule a wuyansa, ko ya zana kifi a hannunsa, ana ce da shi tattoo ko? Ko ya ba da wani ɓangare na jikinsa aka yi mishi wani siffa, wani zane, kai baka tambaya menene azanci, me yasa ake yin wannan ba, kai ma ka je ka ba da jikinka. A wani lokaci za ka karɓi lamban shaidan baka sani ba. Ka karɓi mark nan, ba za ka kankare shi ba, duk inda shaidan ya ganka. Don't take it for granted. Akwai wani pastor mu a nan church, yana tare da mu a nan wasu shekaru, yana aiki tare da ɗayan church namu. Sai ya zo ya rasu. Da wannan pastor ya rasu, mun je Yaba za mu yi jana'iza. An kawo gawa ajiye. A lokacin da mun zo muna sujada kafin mu kai gawa zuwa kabari, sai muka ga kungiyan wasu mutane suka fito, sanye da wani irin kalan tufafi, sai suka ɗaura bakin kyalle a kansu. Sun ɗaura hannayensu ne? Sun sa wani abu a hannayensu a nan. Sai suka zo suka tsaya. Mu mu gama sujadan mu, mu ba su gawan, wannan memban su ne. A'a. Lokacin da ya rasu ba mu ba da sanarwa ba, ba mu gaya ma mutane ba, yaya suka yi suka sani? Domin mu kawar da rikici, kada mu shiga fada da matsafa da wanda ba mu san su ba. Mun gama sujada mu, mun bar musu gawan. Haka suka ɗauke shi, mun bi su ne domin mu tabbatar an sa shi a rami an binne.
Su suka je suka yi jana'izan, suka yi duk iya abin da za su, sun ce memban su ne, pastor ne. Amma ina tunawa lokacin da yake raye, mun taba hira da shi, sai ya ce mini ya taba shiga cult. Sai ya ce mini duk area boy a Lagos ba irin area boy da bai yi ba, domin ya yi conductor su bus da sauransu. Na kuma gane kunnen shi yana huje. Ƙauracewa wasu al'amura. Don't just see anything. Ba duk abin da ka gani kawai a rayuwa, domin kana ga kai ka shigo Lagos, ka shigo babban gari, shikenan duk wani abin da ka gani kana gani abin koyi ne a gare ka. Kina gani abin koyi ne a gare ki, kul. Za ka shiga wani yanayin da ba za ka iya fita ba. Ƙauracewa al'amura yana ɗaya daga cikin abin da Isa Almasihu ya jawo hankalin manzaninsa a kai domin su lura cikin wannan tafiya. Akwai ababe da dama da duniya zai gabatar, ababe masu kyau, ababe masu daɗi. Zamanin fa duniya da yake tafiya yanzu kamar yana dan kara daɗi-daɗi ne, ababe suna zuwa da kyau-kyau. Before na fara ganin waya, kafin riƙe waya in yi hello hello, that was 2002. When I came for a meeting here at Lagos in a Plateau State. In ba haka ba, nakan je gidan tarho ne na Nitel, in je in tsaya, in ba su lamba, a daddana, a daddana, sai a ɗauki kararrawan a bani sa kunne, in yi magana da wanda zai yi, za mu biya kuɗi, mun gama, mun bar komai a wurin, mun tafi gida kenan, kafin hello hello ya zo. That's fine. Akwai ababe da dama da duniya ke gabatarwa, amma ba kowane abin da duniya ke gabatarwa shine zaka sa hannu ka riska ba. Akwai ababe da suna da hatsari da dama. Yesu ya ce musu, dole ne ku ƙauracewa wasu ababe kin kai. Dole ne mu yarda mu ajiye dukkan daraja, dukkan girma, mu baiwa Ubangiji. Hakanan dole ne mu tabbatar da cewa mun kinta rayuwarmu daidai yadda zai gamshi Allah wanda ke samaniya, domin shi ne ya shiri irin yanayin taswira da rayuwa da ya kamata mu bi a rayuwarmu. Ba ababe na kanmu su ne za mu sa a gaba ba, amma ababe na Isa Almasihu. Gama ya ce mu fara bidan mulkinsa da azancinsa, sannan duk wani abin da muke buƙata a rayuwa zai kasance. So yanayin adadi na mulkin Allah shine zai zama farko a rayuwarka kafin duk wani abin da zai kasance a rayuwa. So sai ya ce dole ne za ka yi musun kanka. Na biyu ya ce za ka ɗauki giciyanka. Bari hanzarta cikin lokaci. Wannan na bayyana cewa za ka gane cewa a rayuwa yadda kake Kirista za ka sha wahala. Za a zarge ka, mutane za su kika. Akwai wani yanayin hali da za ka gabatar, mutane za su ce da kai kai wawa ne. Don me kake yin wannan? Waɗanda suka zama jinsi na mata, wasu za su zo nan Lagos suna yawon sai da jikinsu domin su samu biyan buƙata. Idan ke ba za ki yi ba, sannan kin zo wannan kin zo kina roka ce ki tsaya wurin ke wawuya. Kowa yakan yi amfani da abin da yake da shi domin ya samu biyan buƙata. In ba za ki yi ba, we will not give you anything. So idan ba za ki fita yawon daren ba, sai dai ki zauna a wurin. So wata sai ta ga yaya, bari ni ma in bi su. If you not hang out with young men and just get some money from them, to haka za ki karasa. So ke ma baki sani ba, biri-biri an kwashe kai an fara bin wasu. Wasu, na faɗi wannan shekarun baya, zan sake faɗi shi. Wasu sun zo domin gani neman abin biyan bukatansu za su yi irin aure na Lagos. Waɗanda sun sa abin da ke ce da shi aure na Lagos sun gane. Bature yana ce da shi cohabitation. Ba aure tsakaninsu, amma saurayi da yarinya suna ɗaki ɗaya. Ba aure tsakaninsu, amma saurayi da yarinya suna yaya? Eh? Komansu ɗaya, kamar mace da miji, kawai domin son biyan buƙata, domin neman abinci.
Idan ba za ki yi ba, kila kina ƙoƙarin ki dan natse kanki, in ba za ki ba, ce za ki zama wawa ai. Kina ƙoƙari ki kare mutuncinki da Kiristanci, kina ce za ki zama wawa. Ubangiji Allah ya yantas da mu, Allah ya kubutas da mu. So ya nuna cewa dole ne za mu sha radadi da wani yanayi na wahala a rayuwa na wannan duniya, amma dole ne mu jimre. Wani lokaci zai shafi yunwa, wani lokaci zai shafi rashin abinci ba za ka samu ba. Biyan buƙata yana nan. Dole ne mu tabbatar da cewa ko da yanayi na wahalan ba za mu saki Isa Almasihu ba, amma za mu riƙe tafarki yadda ya kamata. So akwai gwaje-gwaje na yadda, akwai jarabobi na yadda, amma za ka iya tsaya ka jimre akan kowace jaraba. Ku tuna da fari na ce ba, tafiyan yana nan da fari a gabanmu. Yadda ka zaɓo wa kanka za ka yi tafiya ɗin ne, amma ka gane cewa kana da yangaranci ka yi duk iya abin da za ka yi. Kina da yangaranci ki yi duk iya abin da za ka yi, amma a ƙarshe akwai menene? Ba kwa tare da ni. Na ce a ƙarshe akwai menene? Duk wani abin da ka ɗebo wa kanka kana yi, akwai yanayinsa a ƙarshe. Kai, ina tunawa da wata mama, wata tsohuwa a Plateau State inda na zanna na yi aiki. Wannan tsohuwar ta tashi tana budurwa, in ka ganta doguwar mace ga jiki, tana budurwa. Amma ta tafi yawon dandi, ta tafi yawon duniyan ta fur, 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 har shekaru na aure sun zo sun expire. Ka san mutane suna expire ai ko? Eh? Shekarunta sun zo sun expire. Ta dawo gida, ba aure, ba yaro. Wani lokaci ta zo gidanmu, ta zo ta same ni da matana, sai tana kuka. Ta ce, "A tsohuwan nan yaya, me ya faru? Wai anguwan an kita, in ta aiki yaron wai ne, sai a ce, 'Kar ka tafi.' Ita ina take lokacin na haifan yara, sannan yanzu ta tana aikan yaran wasu. To ita yanzu ya za ta yi?" Na ce, "To mama, sai a hankali. Sai mu kwashi abinci mu taimake ta, mu yi mata wannan." Sai na ce, za ka yi ɗebi rayuwa, za ka iya burge yanzu yadda kake tunanin burgewa ne, amma za ka girbe shi a ƙarshe. Yesu ya nuna wa manzaninsa, ku lura, dole ne ku tabbatar da cewa kun ɗauki gicciye, kun kawar da dukkan wayannan gwaje-gwaje da jarabobi daga rayuwa. There are conflicts, akwai ababai da za su taso, gwagwarmaya daga rayuwa a cikinka. Dole ne ka tsaya tsayin daka domin ka yi nasara. A ƙarshe ya ce, bayan da ka ɗauki gicciyenka, za ka bi shi, za ka bi kwatancin yadda yake, sa'ad da ya riga ya yi nasara. Ji, idan za ka bi Yesu Kristi, yana bukatan ka sake komai da komai. Duk wani abin da kana ga mai daɗi ne na morewa a rayuwa, dole ne ka tabbatar da cewa ka bari cikin yanayi. Na ce ba, idan na zaba in lalace yanzu a yanayin shekaruna, wane ne zai iya ce mini kul har in ji shi? Eh? Idan na zabi wani rayuwa yanzu na lalaci, wane ne zai iya ce min kul? Balle ma a ce, in fact, wasu za su ce, "Haba, ai ya riga ya sani. Menene kuma za mu gaya mishi?" Right? Ba yaro ba ne, balle a ce za a gaya mai. Zabi ne. Idan na ce ba zan yi ba, ba zan yi ba, domin ni ne ni. Wasunmu za mu zamo da kyau, amma mun sai da kanmu a hannun wasu. So maimakon kai ka yi rayuwa, maimakon ke ki yi rayuwa, wasu ne suke dictating rayuwarka, rayuwarki. So sun zama abokanai ne wanda sun overpowering rayuwarki. In su suka ce miki kaza, kina ga kamar in baki bi su ba fa, to ya zaki yi? In abokananka sun ce maka kaza, kana ga to in ba ka bi su ba fa, ya za ka yi? That's not correct. Ba daidai ba ne. Yesu ya ce, duk wanda yake so ya bi ni, sai ya ki kansa, sai ya ɗauki gicciyensa, sa'an nan ya bi ni. Bari mu yi addu'a. Bari mu yi addu'a. Rayuwa zaɓi ne. Akwai zaɓuɓɓuka da dama, akwai hanyoyi da dama, amma wanne ne kake? Wanne ne kike? Menene wanda ya fi ƙarfinka? Menene wanda ya fi ƙarfinki?
Kana bukatan Yesu ya taimake ka? Kina bukatan Yesu ya taimake ki? Gaskiya zai taimake ka. Yau wata zarafi ne da Allah ya baka dama. Yau wata zarafi ne da Allah ya baki dama. Yana yiwuwa kila da ba za ka samu zuwa church ba, amma Allah ya yarda ka zo church yau. Yana yiwuwa akwai wani abin da ya so ya hana ka zuwa church, amma ka kudurta ka zo yau. Ko shi yasa Allah ya kawo wannan sako domin ya taimake ka a rayuwa. Ka yi addu'a ga Allah. Ki yi addu'a ga Allah. Sa'ad da kake da rai, akwai sauran bege al'amura za su zama daidai yadda ya kamata. Kuskurori da suka riga suka kasance, Allah na iya gyara komai ya dawo sumul a rayuwarka. Amma ka yi addu'a ka roki Allah. Ki yi addu'a ki roki Allah. Ka gabatar da kanka ga Allah, ki gabatar da kanki ga Allah. Ya ce, za ka yi musun kanka, za ka ɗauki gicciyenka, sa'annan za ka bi bayan shi. Yana yiwuwa kana buƙata mu yi addu'a tare da kai. Zan iya ba da zarafi domin mu yi addu'a tare da kai idan ka yi niyya. Ka daga hannunka sama domin mu yi addu'a tare da kai inda kake buƙata Allah ya taimake ka da gaskiya, da gaskiya, da gaskiya. Inda kake da gwagwarmaya zai taimake ka, zai taimake ki, zai taimake ka. Sa'ad da muke addu'a tare muna rairawa, za ka iya zuwa ga kursiyin Allah ka yi addu'a tsakaninka da Allah, daga kai sai Allah. So mawaki ya ce, ko za ku iya zo tare da ni? Ya Almasihu, gani nan, na zo gare. Please come, please come, please come, please come, please come, please come, come, I beg. Kneel down on the rostrum, kneel down on the altar and pray to God. Ka yi addu'a ga Allah. Ba wanda zai taimake ka, ba wanda zai taimake ka. Asalin gaskiyan shine, ba wanda zai taimake ka in ba Allah ya taimake ka ba. Gaban kursiyar Allah kake da bagadi na Allah, inda Allah ya sauko da al'ajibai, inda Allah yakan aikata al'ajibai, ya sauya rayuwa na mutane da dama. Mutane da dama sun zo sun durkusa sun yi addu'a, Allah ya taimake su. Na zo da kaya mai nauyi, na zo da zunubi, ya Ubangiji na roko ka taimake ni. Zai iya kawar da shi, zai iya wanke ka, zai iya mai da kai sabo. Yi magana da Allah, yi magana da Allah. Yi magana da Allah da gaskiya, yi addu'a da Allah da gaskiya a zuciyarka. Yi magana da Ubangiji Allah. Yi magana da Allah. Na zo da kaya mai nauyi. Na zo da Yes, Ubangiji ka taimake mu. Ubangiji ka taimaki ‘ya'yanka. Ubangiji ka taimaki ‘ya'yanka. Ubangiji ka taimaki ‘ya'yanka. Ubangiji ka taimaki ‘ya'yanka. Rera aya ta 1. Bari mu rera aya ta 1 tare. Bari mu rera aya ta 1 tare kuma. O ya Almasihu, gani nan, na zo gare ka ɓatacce, ba wanda za ya cece ni, ba taimako.